Allah maɗaukaki ya ce, ala, ku sani, bi zikirillahi tatma'innul qulub, ta zikirin Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Qala al-imam Mujahid sai ya ce, bi Muhammadin wa ashabihi. Abinda Allah yake nufi, ba za ka taɓa samun nutsuwa ga zuciyarka ba sai ka bi Annabi Muhammad da kuma sahabbansa. Wannan babu shakka gaskiya ne. Wannan yana nuna darajar manzon Allah. Saboda haka yasa shi kafiri ba ya samun nutsuwa komai darajar da Allah ya bashi a duniya. Duk daraja, duk ɗaukaka, duk kuɗi, duk mulki, in dai kafiri ya samu, wallahi in bai bi manzon Allah ba, ba shi da nutsuwa. Ai in ka lura da abin da Allah ya faɗa, ya ce, ala, ku sani, bi zikirillah, ta dalilin zikirin Allah, tatma'innul qulub, zukata suke samun nutsuwa. Sai da Allah ya ce ala, ku sani. Ashe kaga kenan duk mutumin da bai kusanci zikirin Allah ba, kar ma ka danganta shi da nutsuwa. Nutsuwa ba ta samuwa ga wanda zuciyarsa akwai shakka. Duk mutumin da ya zama a zuciyarsa akwai shakka, bai samun nutsuwa. Shi yasa Annabi yake cewa in dai ka tashi a lahira da kalmar shahada, manzon Allah ya ce gairu shakin fihima, in baka shakka to ba abin da zai hana ka shiga gidan aljanna. Allah ka raba mu da shakka. Amma in ka dubi abin da Allah ya faɗa ga Alqur'ani, innahum kanu fi shakkin muribin. Haka Allah ya ba da shaida makafirai gaba ɗayansu. Duk wani kafiri da ka sani, wallahi zuciyarsa babu nutsuwa. Ibadar da yake yi akan shakka yake, addinin da yake yana kokwanto, ba shi da yaƙini a kansa. To saboda haka idan aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, ta hanyar su ne ake samun zikirin Allah, ta hanyar su ne ake samun nutsuwar zuciya, wannan babu shakka fassarar al-Imam Mujahid daidai ne. Abin da ya kamata mu sani shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana hanyar da ake samun nutsuwar zuciya. Hanyar da ake iya samun nutsuwar zuciya, zikirin Allah. Shi yasa Allah ya faɗi wannan kuma a duk Alkur'ani shi kadai ne, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ta hanyar zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. To amma nan me ake nufi da zikirin Allah? Shi yasa ba za ka iya gane maganar al-Imam Mujahid ba sai ka yi tunani game da ita kanta ayar. Me ake nufi da zikirin Allah? Al-Imam Sa'di a tafsirin da ya ma ita wannan aya, Taysirul Karimir Rahman, a juz'i na farko shafin 417, ya ce abin da Allah yake nufi, abu na farko da ake nufi da zikirin Allah shine kitabullah, Alqur'ani gaba ɗayansa. Domin in ana maganar zikirin Allah, Alqur'ani shine zikiri mafi girma. Saboda haka in ka dubi Alqur'ani zaka ga yana da sunaye da yawa waɗanda Allah ya bashi. Daga cikin sunayen Alqur'ani akwai zikirullah, akwai zikiri. Zikirin Allah ana nufin Alqur'ani. Saboda haka idan aka ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ana nufin ala bi kitabillah tatma'innul qulub, da ta hanyar Qur'ani zukata suke samun nutsuwa. Ya za a yi zuciya ta samu nutsuwa ta hanyar Alqur'ani? Saboda ya ce annaha hina ta'rifu ma'anil Qur'an wa ahkamuhu, ana karanta Alqur'ani ana bayyana maka hukunci. Ai abin da ke sa zuciyar mumini kaga tana ta nutsuwa, yana dawowa daga rakiyar shedan, yana istighfari, yana nadamar aikinsa, me dalili? Saboda wa'azin Alqur'ani. Ashe wa'azin Alqur'ani shi ke sa mutum ya tuba. Alqur'ani tadullu alal haqqil mubin, shi yake nuna maka gaskiya, al-mu'ayyad bil adillati wal barahin. Alqur'ani shi yake nuna maka gaskiya ta dalilai da hujjoji na hankali wanda kai za ka iya ganewa. Saboda haka da an karanta Alqur'ani sai ka ji nutsuwa tana shiga ranka.
Allah ka sa mu dace. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zaran mun daura. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.